Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. To fa, kawo har yanzu rikici ya ƙi ya ƙare tsakanin wato ƙasar Rashan da kuma Ukraine a yanzu haka. Wanda rahotannin da muke tafa da shi za mu je ma wato wannan rikicin da ake ci gaba da yi tsakanin Rashan da kuma Ukraine, wanda dai a yanzu haka shugaba Trump ya koka ga haka. Za mu zo ma jamhuriyar Nijar akan wato matakin da gwamnatin CNSP ta ɗauka. A Najeriya kuwa za ku ji yadda wato a jihar Zamfaran Najeriya wato wasu 'yan bindiga suka kashe mutane. Ga rahoton da muke tafa da shi daga kan wannan batu da ke faruwa.
Harin na zuwa ne bayan Kyiv ta farwa wata matatar mai a yankin Saratov na Rashar a ranar Asabar da dare. Babu wani sauƙi na kai hare-hare da aka samu, duk kuwa da cewa Amurka da Rasha sun amince da gudanar da taron neman tsagaita wuta a ranar 15 ga Agusta. 'Yan sandan Ukraine sun ce mutane uku sun mutu, sannan ɗaya ya ji rauni a yankin Zaporizhia sakamakon harin na Rasha. Sauran ƙarin fararen hula biyu kuma sun mutu ne a yankin Donetsk da ake gwabza fada tsakanin sojojin Rasha da kuma na Ukraine. Shugabannin Tarayyar Turai sun yi maraba da shirin shugaban Amurka Donald Trump na ganawa da shugaban Rasha Vladimir Putin kan kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Sun kuma jaddada buƙatar ci gaba da matsawa Moscow lamba da kuma kare muradun tsaron Ukraine da na Turai gaba ɗaya. Jagororin na EU sun nuna buƙatar ce a wani taro da suka gudanar kan tallafawa Ukraine da kuma kare muradunta a yayin da ake sa ran ganawa tsakanin shugaba Donald Trump na Amurka da takwaransa na Rasha Vladimir Putin. Trump na shirin ganawa da Putin ne a birnin Alaska a ranar 15 ga Agusta, inda ya ce suna dab da cimma yarjejeniya da za ta iya kawo ƙarshen rikicin da ya ɗauki shekara 3.5 tsakanin Rasha da Ukraine. Har yanzu babu cikakken bayani game da abin da yarjejeniyar ta ƙunsa. Sannan kuma wato shugabannin na Tarayyar Turai suke cewa dole ne a kare martabar Ukraine. To shugaban na Ukraine Volodymyr Zelensky ya gode wa shugabannin Turai din a yau Lahadi saboda goyon bayan da suka baiwa bukatarsa ta shiga tattaunawa yayin da Rasha da Amurkan ke shirin gudanar da ganawa a mako mai zuwa. Kiev dai na tsoron cewa za a iya shimfiɗa mata sharuɗa na kawo ƙarshen yaƙin da ya ɗauki shekaru 3.5 ba tare da amincewarta ba. Shugaban Amurka Donald Trump, wanda tsawon makonni yana ta barazanar ƙaƙaba sabbin takunkumai kan Rasha saboda kasa dakatar da rikicin, ya sanar cewa a yanzu zai gana da shugaban na Rasha Vladimir Putin. Za a dai ganawar ce ranar 15 ga Agusta a birnin Alaska na Amurka. Haka kuma wani jami'in fadar White House ya ce Trump ka iya buɗe ƙofa don halartar Zelensky na Ukraine yayin ganawar. Da farko dai Putin ya ce ba zai gana da Zelensky a wannan lokaci ba, yana mai cewa har yanzu ba a kai ga cimma sharuɗan ganawar ba tukunna. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Wasu 'yan bindiga sun halaka jami'an tsaro 13, ciki har da 'yan sanda biyu da 'yan sa kai 11 a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Wannan dai wani sabon tashin hankali ne a yankin, kamar yadda wani ɗan majalisa da kuma mazauna yankin suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP a yau Lahadi. 'Yan bindiga sun daɗe suna addabar al'ummomi a arewa maso yamma da kuma tsakiyar Najeriya, sannan suna kai hare-hare kan ƙauyuka da sace mutane da kuma ƙona gidaje. A cewar majiyoyin, 'yan bindigan masu yawan gaske sun mamaye ƙauyen Adabka da ke Bukuyum a daren Juma'a, sannan suka sace wasu mazauna ƙauyen, sannan suka yi wato kwanton ɓauna, suka buɗe wuta kan tawagar 'yan sanda da 'yan sa kai da ke bin su domin ceto waɗanda aka sace. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai fara gudanar da zaman gaggawa a yau Lahadi domin tattauna ƙudurin Isra'ila na ƙwace zirin Gaza. Wannan shirin, wanda Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince da shi a ranar Juma'a, ya jawo suka daga ƙasashen duniya. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kwatanta shirin da abin da zai ƙara dagula lamura a faɗan da aka kwashe watanni 22 ana yi. Ƙasashen Turai da ke cikin kwamitin sulhun da suka hada da Denmark da Faransa da Girka da Birtaniya da Slovenia ne suka kira Ganawar ta gaggawa a birnin New York na Amurka. Dukkan mambobin kwamitin sulhun in banda Amurka sun goyi bayan wannan zaman na yau Lahadi, kuma za a fara zaman ne da misalin ƙarfe 10 na safe agogon New York, wato ƙarfe 2 kenan agogon GMT da kuma na Ghana.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan, wanda mai sauraro, idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.